Abban Sojoji, littafi na 115. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 115. A littafin da ya gabata, littafi na 110, mun dakata ne daidai inda Azumi ta ce ai suna nan ɗakin da Sirish ɗin take. Aikin san ɗakin ta wanda ke a kusa da namu. Ya kamata ku je wurinsu. Murmushi Amani ta sake ranta ta ce, ba dole in je ba, ni da nake son ma na gyara tsakanina da Serish. A littafin da ya gabata ta wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. A fili kuma ta ce, "Ok, na gane ɗakin, bari mu je wurinsu." Juyawa suka yi a tare da Amal suka nufi ɗakin su Serish. A bakin ƙofar ɗakin suka tsaya, Amani ta ƙwanƙwasa ƙofar. Jace ta buɗe ƙofar, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Wankan Swissless ne a jikinta wanda aka haɗa da bezin shadda, stones oak ne a jikin kayan wanda ma ya ƙara fito da ɗinkin sosai. Murmushi Amani ta sakar mata tare da cewa, "Serish, Serish ko?" Ta tambaya saboda Abbas ya sanar da ita cewa kamannin su ɗaya sak. Martanin murmushin Jihad ta ƙara maida mata kafin ta ce, "A'a, ba ita bace, tana ciki, in kira miki ita ne?" Ta ƙarasa magana tana kallon Amal wadda ita ma Jihad ɗin take kallo. Aman ta ce, "Bari ma mu shiga daga ciki sai mu gaisa ko?" Matsa mata hanya Jihad ɗin ta yi suka shiga cikin ɗakin. A lokacin Serish na kwance a saman gado ta ɗan gida tana hutawa saboda ba ƙaramin gajiya ta yi ba. Sun sha zirga-zirga ne, gashi an jima za a fara walimar bayan sallar la'asar, shi yasa mata da ɗaki don ta huta. Kafin lokacin yayi, ganin Amani yasa ta miƙe daga zaune tana kallon su. Wuri Amani ta samu daga gefen gado ta zauna. Amal ma ta zauna tun kafin ma Amanin ta ce wani abu sai ta ce, "Sannunku da zuwa." Hakan ba ƙaramin daɗi ya yi ma Amani ba, ta yi tunanin ma za ta ga akasin haka ne. "Yauwa, fatan mun same ku cikin ƙoshin lafiya." Sirish ta ce, "Lafiya lau, alhamdulillah." Aman ta ce, "Kin gane ni ko?" Murmushi kawai Sirish ta sake. Ta ya ma za a yi ta mamanta da matar da ta ce za ta iya rasa ranta idan ma ta ci gaba da shishige ma matasan gidan nan? "Ina fata dai baki riƙe ni a ranki ba. Dan Allah ki manta da komai da na taɓa faɗa miki, komai ya riga ya wuce, yanzu zumunci ya ƙullu a tsakaninmu. Ko wancan karan ma da na miki wannan maganar, wallahi ba da wata manufa na faɗa miki haka ba." Jinjina kai Sirish ta yi tare da cewa, "Babu komai, ai ya riga ya wuce." Ba ƙaramin daɗi Amanin ta ji ba. Juyawa ta yi tare da kallon Jad da ke tsaye ta ce, "Zo ki zauna mana, ina so mu yi fira tare da ku." Zagayawa Jad ɗin ta yi ta ɓangaren hannun hagu ta zauna daga gefen gado. Amani ta ce, Ina cikon ta ukun ɗin take? Abbas ya faɗa mun cewa ko uku ne, in har ba na manta ba, haka ne ko?" Jad ta ce, "Haka ne, Husana ce babu, ta je wurin ya Umar ne." Shiru Amani ta ɗanyi tana maimaita sunan. Sai maimaita sunan Husana take a cikin zuciyarta kamar ma ta taɓa jin sunan a bakin wani. "Ke ya sunanki?" "Ni sunana Jad." Jinjina kai Amani ta yi tare da cewa, "Suna mai daɗi, amma ni ba ban san komai ba a game da ku. Serish kawai na sani tana aiki a gidan nan." Jad ta ce, "Eh, mu muna nan a wurin ya Umar ne, shi ya taimake mu a lokacin da muke cikin mawuyacin hali. Bayan kaddara ta raba mu da 'yar uwarmu." A ruɗe Aman ta ce, "Hannun ya Umar?" Jad ta ce, "Eh." Cike da son jin ƙarin bayani Amani ta kuma cewa, "Kun zauna a Kaduna ne?" Cike da son ƙarin bayani Amani ta kuma cewa, "Kun zauna a Kaduna ne?" Ita kanta Jad sai da gabanta ya faɗi jin Amani ta ambaci Kaduna kai tsaye. Ta ya aka yi ta san cewa sun zauna a Kaduna? Da ƙyar ta iya bata amsa da cewa, "Eh, mun zauna a can, daga baya ne ma ya Umar ya dawo da mu Abuja, gidan daɗin mu." Tashin hankali. Miƙewa Amani ta yi da sauri jikinta na rawa ta ce, "Ga Amal nan, ƙanwata ce, in ba damuwa za ta zauna a wurinku." Amsa mata suka yi da to, cikin sauri ta fice daga ɗakin. Kallon juna Jad ɗin da Sirish suka yi a tare, duk sun lura ma da yadda Amanin ta ruɗe. "Wace ce wannan Sirish?" Ja ce ta yi mata tambayar. Sirish ta ce, "Matar ya Abbas ce, Anti Amani." Ta so ta ƙara tambayar ta, amma saboda Amal da ke zaune a wurin ya sa ma ta yi shiru. Tabbas ta so ta ga kamannin Anti Babba kaɗan a fuskar Amani. Duk da Amani ta fi kyau sosai, kuma ita ba ta da jiki irin na Anti Babba. Miƙewa Jaɗin ta yi tare da cewa, "Zan fita yanzu, zan dawo." Sirish ta ce, "A dawo lafiya." Bayan Ja ta fita, Sirish ta kalli Amal da ke zaune. Rashin sabo ya sa ta kame kanta wuri guda. Murmushi ta sakar mata tare da cewa, "Ki saki jikinki mana, na ga dukkin bikin gaza samun natsuwa. Ko dan ma ba mu taɓa haɗuwa ba ne?" Sunar da kai Amal ta yi tana murmushi. Wata iriyar kunya ce da ƙyar ta iya cewa, "Ban taɓa zuwa nan ba, yau na fara zuwa, ba zan iya sakin jikina ba, tunda ban san kowa a nan ba."
Serish ta ce, "Ai kuwa yanzun nan ma zan saki saba da ni. Da farko dai ki dinga kirana da Anti Serish, saboda ina kallon ƙaramar fuskar nan taki na san cewa na girme ki. Tsawo ne kawai dai gare ki, amma a shekaru ba za ki wuce 14 ba. Ko na yi ƙarya?" Dariya Amal ta tana girgiza kai ta ce, "A'a, ba ki yi ƙarya ba, shekara ta 14, amma na kusa shiga shekara ta 15. Nan ba da jimawa ba ma ina tunanin in dai lissafi na ya bani daidai to zan shiga shekara 15. Ki ce za mu zo yanka kek kenan," a cewar Serish. Amal ta ce, "Eh, zan gayyace ku idan lokacin yayi." Sirish ta ce, "Ni ma na kusa cika shekara 18, ban ma sani ba ko na kai shekara 18 ko ban kai ba. Ni fa ban ma san ranar da aka jefo ni duniya ba. Ni da kaina, ni dai kawai dai na gani ne ina yawo." Kasa ƙarasa magana ta yi saboda dariyar da Amal ta kwashe da ita. Abu kamar wasa sai gashi cikin lokaci kankani sun saba da juna, nan suka zauna suna ta fira tsakankaninsu. Hira ya barke a tsakaninsu, amma ni kuwa tun bayan da ta fita daga ɗakin su Seri ta rasa inda za ta tsoma kanta tsabagen damuwa. Abun ba ƙaramin ɗaure mata kai yayi ba, anti babba ta sanar da ita cewa ta sa an zubar da yaran da Umar ya kawo mata, kuma ta ce mata ‘yan biyu ne yaran. Hakan na nufin cewa Jihad ne da Husana a wurinsu, kamar yadda Jihad ɗin ta sanar da ita cewa su a wurin ya Umar suke. In dai da gaskiya haka ne, to ta ya aka yi yaran suka dawo gidan Marshal, suka dawo wajen Marshal Umar bayan ta sa an zubar da su? Ko dai Umar ya sanya ɗan leƙen asiri ne a cikin gida, ita bata sani ba. Tabbas hakan zai iya faruwa. In dai kuwa haka ne, watan cin uban Anti Laila ya tsaya zuwa Maiduguri babu fashi. A cewar Amani wadda take ta faman yin safa da marwa a tsakankanin korido ɗin ɗakunan su Serish. Daga bisani ta ce, "Allah ya so ni ban tsoma hannuna ba a wurin cutar da su, ashe da rabon aure na zai yi lasting. Anti babba kam ta shiga uku, ta ja ma kanta bala'i. Gwara ma da hakan ma ya faru, da na yi niyyar ɗaukar ma'amal fansa, amma yanzu na fasa, zan zuba idanuwa na kawai in ga yadda daraman nan za ta kaya. Ta ƙarasa zancen zucin nata fuskar ta ɗauke da murmushi. Ba komai take hangowa ba face yadda rayuwar anti babba za ta ƙare. Bayan fitar Jihad, kicin ta wuce ta shirya lunch a cikin tire kamar ma ita za ta ci. Upstairs ta wuce da shi, a daidai ƙofar ɗakin Junaid ta tsaya tare da sanya hannuwanta ɗaya. Ta ɗan bubbuga ƙofar ɗakin, wata murya ta ji daga cikin ɗakin ta amsa mata da cewa, "Wane ne?" Muryar kuma ba ta Junaid ba ce. "Ni ce," ta bashi amsa taƙaice. "Ke cewa?" "Jihad." Shiru ta ji an yi mata kafin har ta fidda ma za a buɗe mata. Tana ƙoƙarin barin wurin ta ji alaman an buɗe ƙofar. Tsayawa ta yi har ma ya kammala buɗe ƙofar. Ganin fuskar wani daban ba ta Junaid ba yasa ta ja jikinta. Musamman ma yadda ta ga fuskar mutumin nan a murtuƙe babu fara'a ko misƙala zarratin. "Wa kike nema?" Muryar ta na rawa ta ce, "Wurin Junaid na zo. Na ga ban gan shi ba duk yau." "Shine kika zo kawo mishi abinci? Ya ce miki yana jin yunwa ne?" Shiru ɗin ta yi masa bata ce komai ba. Da alama dai wannan ba ƙaramin masifaffe ba ne. "Wuce ki shiga." Ya faɗi haka tare da matsa mata hanya ta wuce. Shi kuma ya fice daga ɗakin. Jikinta sai kirma yake saboda tsoron mutumin da ta yi arba da shi. Hakanan ta ji tsanar shi a ranta, kuma san ma bai mata kama da mutumin kirki ba. Lokacin da ta karasa shiga ɗakin, a kwance ta samu Junaid, daga shi sai farin riga t-shirt sai ƙaramar wando a jikin shi. Ya kwantar da kanshi a saman filo, idanuwan shi na a rufe. Ajiye mishi tray ɗin ta a saman front table ɗin da ke gaban shi. Sannan ta samu wuri daga gefen gado ta zauna tare da ambaton sunan shi. "Junaid, Junaid." A hankali ya buɗe idanuwan shi tare da aza su akan fuskar Jihad. Yanayin shi ya nuna tamkar bai jin daɗin jikin shi, idanuwan shi ma sun marairaice. Bai tanka mata ba sai da ya gama ƙare mata kallo sosai saboda ya tantance wace ce a cikin su tukun. Tashi yayi daga zaune sannan ya ce, "Jihad ko?" Daga mishi kai ta yi alamar eh, sannan ta ƙara da cewa, "Duk yau ma ban ganka ba, shi yasa na ce bari na zo na duba ka. Hada abinci ma na zo maka da shi. Duk da ban ma san ma ko kana jin yunwa ba, na kawo ma dai abinci. Thanks for your caring. Duk yau ma babu wanda ma ya damu da ni, sai ke kawai, na ji daɗi sosai." Ya yi magana tare da saukowa da ƙafafuwan shi ƙasa, hannu ya kai zai ɗauki jug, ta riƙe shi, ta riga shi ɗaukan jug ɗin, tare da cewa, "Bari na zuba maka to." Dakatawa ya yi ta tsiyaye mishi lemo ɗin mai sanyi a cikin kwaf, sannan ta miƙa mishi, ya saka hannuwa ya karɓa, tare da kai kofi ɗin saitin bakin shi yana kurɓa. Bin shi ta yi da kallo, ya yi wani irin haske fari fat kamar mara jini a jiki. Hakanan ta dinga jin wani irin tausayin shi na shigarta, ga tsananin ƙaunar shi da take kamar ma kamar me. Har ya kammala shan lemun nan bata sani ba.
Juyowar da zai yi suka haɗa idanuwa da shi. Kawar da idanuwanta ta yi gefe guda tare da yin saurin cewa, "Kamar baka da lafiya ko? Me kika gani?" "Kawai yanayinka na gani, kamar ma na wanda ma bashi da lafiya." "Lafiya ta lau. Don ina jin yunwa ne kawai shi yasa kika kalle ni haka, amma da zarar na ci na ƙoshi zan dawo daidai." "Ka san kana jin yunwa, amma me yasa baka tashi ka nemi abinci ba?" Ta yi maganar a yayin da take janyo plate ɗin ta shiga zuba mishi shinkafa fara a ciki. "Tun da safe nake ta faman nake ta yin baccin. Ni kaina ban sanya aka yi bacci mai tsawo haka ba, kuma da na tashi jikina duk ma babu wani ƙwari, shi yasa ma ban samu ma na sauko downstairs ba, saboda kasalar da ta baibaye ni. Kuma baka sha wani abu ba, kamar maganin bacci?" Shiru Junaid ya ɗanyi yana tunani kafin na ya ce, "A'a, ni ban sha komai ba, amma ya Harun ya kawo min wani tea a cup. Wuraren ƙarfe 8 ya ce min in sha, kuma sai da ma na tambaye shi maganin menene, ya ce min maganin ƙara kuzari ne, shine na sha. Tun daga lokacin ni dai ban ƙara sanin ma me ke wakana ba. Yanzu ma da kika gani nan a kwance, tashi na kenan, kuma shi ya tashe ni ya ce min in tashi in yi wanka in shirya, lokacin walima ya kusa." Dagowa Jihad ta yi tare da kallon fuskar shi ta ce, "Wannan mutumin da ya fita yanzu shine ya Harun?" Daga mata kai alamar eh, ta kuma cewa, "Wane ne shi? Dan ban taba ganin shi ba a gidan." Junaid ya ce, "Shi ma yayan mu ne, bai cika zaman gida ba ne, shi yasa baki taba ganin shi ba. Kada na cika ka da surutu, ka fara cin abincin tukun, ka ji ko?" Maƙe hannaye yayi tare da cewa, "Hannuna na ciwo, hannuna ciwo yake yi munu, hannuna yana yi min ciwo, taɓa ki ji." Murmushi ta sake tare da kai hannuwa ta ɗauko cokali tana faɗin, "To bari na baka abincin a baki, ba ma sai na taɓa ba." Ɗebowa ta dinga yi tana tura mishi abincin a bakin shi yana ci suna fira. Gwanin ban sha'awa haka ta samu ya ci abinci sosai, sannan ya tashi ya shiga toilet wanka. Zama ta tana jiran fitowar shi saboda ya ce ta jira shi su fita a tare. Hakan ba ƙaramin daɗi ya yi mishi ba. A sannu a sannu dai Junaid ɗin ya fara sakewa da ita, Allah sarki. Bayan sallar la'asar kowa ya ɗauki wani sabon wanka daban. Amani da kanta ta yi musu ta masu ɗin makeup da su Sana Serish. Gaba ɗayansu su suka sanya sweetless a jikinsu wanda aka ɗinka musu shi domin su sanya a ranar walimar. Riga da siket ne, ba ƙaramin kyau kayan suka yi musu ba. Sun wanku iya wankuwa yadda ka san dola wurin kyau, haka suka koma suna a cikin ɗakin nasu su huɗu har da ma'amal. Inda aka haɗa da Amani sun zama masu biyar kenan. Zama ta yi tana ƙarasa gyara musu ɗaurin ɗan kwalin da ta yi musu. A can ciki kuwa matasan gidan duk ma sun bi sun hallara. Azumi da Saude ne ma suke ta ɗawainiya na bin kowane tebul da ke a wurin suna jejjera abinci kala-kala. Daga baya ne Hayam ɗin ta samu damar fitowa da ƙyar tana ‘yan kame-kame kamar ma mara gaskiya, har dai ta fara masagewa. Ta shiga taya su Azumi. A hankali dai motar su Anti Babba ta shararo zuwa cikin gida. A daidai parking space Hafsat ɗin ta tsayar da motar ta tare da juyawa ta kalli fuskar momin nata da ke ta faman jan minshari. Tunda suka taho ta kama bacci a cikin mota, hannu Hafsat ta saka tare da bubbuga kafaɗarta. A firgice Anti Babban ta farka tana faɗin, "Har ma mun ƙaraso ne?" Hafsat ta ce, "Eh mana. Ga mu a cikin gida ma, kin bar ni ma ina driving kina ta sharan bacci." Ya motsa fuska Anti Babba ta yi tare da buɗe motar tana faɗin, "Wallahi a gajiye nake, ga bacci ma bai ishe ni ba, kuma yunwa ma nake ji." Bayan motar ta tsaya tare da buɗe buɗin motar ta ciro trolley ɗin kayansu tare da sauko da shi ƙasa. Sai da Hafsat ɗin ta sanya niƙabin da ta siya a hanya sannan ta buɗe mota ta fito, hannunta riƙe da airpods ɗinta. Ganinta da niƙabi ya sa Anti Babban jan guntun tsaki tare da faɗin, "Yau na ga ikon Allah, kamar wata munafuka kin ma kin nace yau dai sai kin sanya wannan baƙin abun a fuskar ki kamar wata 'yar shi'a. Mommy ma ba za ki gane ba ne, ba za ki gane ma halin da ake ciki ba ne." Ta yi magana tare da kama hanyar shiga cikin gida ita kaɗai. Bin bayanta Anti Babban ta yi tana faɗin, "Ba za ki zo ki karɓi trolley ɗin ba?" "Haba mommy, duk aikin driving nan da na yi kuma sai na wani ɗauki jaka? Ai ke ya kamata ma ki janyo shi. Tun fa da muka kamo hanya ke kike ta bacci. Kika bar ni da aiki, ni kuma a gajiye nake, ba zan iya ɗaukar shi ba yanzu." "Kar Allah ya sa ki ɗauko to." Suna tafi suna magana har ma suka shigo cikin main falo ɗin. Hayam na jin sallamar Anti Babba ta wani sakin ihu har ma sai da hankalin kowa ya dawo kanta. Da gudu gudu ta je ta rungumo ta tana faɗin, "Wayyo Allah Anti Laila, tun ɗazun nake ta baza ido in ga zuwanku amma shiru. Har na fara fidda rai da zuwanku, ashe kuna hanya." Ta yi magana tare da raba jikinta daga na Anti Babba. Fuskan nan a washe Anti Babba ta ce, "Me zai hana ma mu zo?
Na so na sanar miki, wallahi mantawa ne. Ko da yake bacci fa na yi a mota. Har da ƙarin haka ya sa ma ban ma samu na kira a waya ba. Gaskiya na yi kewar ku sosai, a cewar Hayam. Ta yi maganar a yayin da take mayar da idanuwanta akan Hafsat da ke sanye da niƙabi. A ruɗe ta ce, "Kai, wai Hafsat ce sanye da niƙabi?" Hannu Hafsat ta sanya tare da ɗan ɗage niƙabin ta ce, "Ni ce mana, gaba ɗaya hankalinki ma na kan momi da yake kin fi damuwa da ita." Washe baki Hayam ta kuma yi tare da rungumo Hafsat ɗin a jikinta tana faɗin, "Sorry, ban gane ki ba ne wallahi. Ke ce ma kin sanya niƙabi kamar ma wata mara gaskiya." Suna cikin magana muryar Azumi ta katse su da cewa, "Maraba da manyan baƙi. Yau su Hajiya Laila ne a gidan namu. Wato sabo wata sabon gani, ikon Allah, komai dai da yanayinsa da kuma lokacinsa. Yau za a yi ruwa da ƙanƙara gaskiya." Dariya suka yi gaba ɗayansu kafin nan daga bisani anti babban ta ce, "Ai wannan zuwan na musamman ne, har sai kun gaji da mu ma." Tana magana Hafsat na zungurinta alamar ta daina faɗin za su jima, amma zafin ɗumi ya sa ko lura ma bata yi ba balle ma ta ankare. "Ai tun da na gan ku da turoli ɗin nan kayan na san cewa za ku jima mana a nan. Wataƙila ma har sai ma an aurar da 'ya'yan namu tukunna. Kun ga sai a yi a gaban ku." Gaban anti babba ne ya faɗi ras. A razana ta ce, "Auren su? Auren wasu 'ya'ya kenan?" Dariya Azumi ta yi tare da cewa, "'Ya'yanku mana na wurin Abu Sufyan." Daure fuska anti babba ta yi tana faɗin, "Haba dai, wani aure kuma, ana zaman lafiya. Da ganin yara kuma sai ki fara yi musu fatan yin aure. Duka duka nawa suke? Ba na ji an ce 'yan shekara 10 ba ne?" Kafin Azumi ta kuma cewa wani abu, Hafsat ta ce, "Dan Allah mu shiga cikin mu zauna. Wallahi a gajiye nake, gashi ko sallah ma ba mu yi ba." A tare suka ƙarasa ciki bayan sun kammala gaisawa da mutanen da ke zaune a babban falo. Daga bisani ne Hayam ɗin ta kai su bedroom ɗinta. Suna shiga ciki Hafsat ta cire niƙabin da ta sanya, ta yi wurgi da shi saman gado. Ta shiga toilet don ta ɗauro alwala. A ƙagare take da ta yi arba da su Jihad ɗin. Duk da tsoron kar su canza mata, musamman ma in suka tuna da abubuwan da suka yi musu a gidansu. Tana cikin toilet ɗin ta jiyo muryar Hayam tana faɗin, "Tun jiya fa na tura miki hotunan nasu, baki gani ba ne? Kuma har Hafsat sai da ma na kira a waya ma na sanar da ita don ma in tunasar da ke." Anti Babba ta ce, "Gaskiya ni ban ga wani hoto ba da kika tura min a WhatsApp. Mu bar ma zancen nan, tun da dai gani nan a cikin gidan zan gansu da idona ba tare da na sha wahala ba." Hayam ta ce, "Ai yanzu haka ma suna can cikin ɗakin su tare da Amani." Cike da mamaki Anti Babba ta ce, "Amani kuma? Uban me ya haɗa ta da su da har ma take shiga ɗakin su? Oh, ni yau na ji ikon Allah. Wannan shishigi da kutse irin ma na Amani? Ni ma Azumi ce ke sanar da ni cewa ma tana ɗakin su, wai tana ɗakin su tana yi musu kwalliya. Wai tana ɗakin su tana yi musu kwalliya. Ni duk ba ma wannan ba ne damuwata. Akwai wata kyakkyawar yarinya fara da Aman ta zo da ita. Na rasa gane wace ce yarinyar nan, kuma fuskar yarinyar sak irin Amanin ce." Anti Babba ta ce, "To fa, ko ina ta samu yarinya, zai iya yiwuwa fa daga gidan marayu Abbas ya ɗauko musu ita dan ma su raina. Kin fa san cewa ba su taɓa haihuwa ba. Bari na je ciki. Kada Azumi ta ji shirin yayi yawa. In ma nan taya ta aiki ne," a cewar Hayam. Harara anti babban ta watsa mata tare da cewa, "Dama aiki ne na turo ki a cikin gidan nan. Shi yasa na ga duk makin zabge. Ni zan zo in ga ko ina a jikinki ya cicciko, amma sai uban ƙasusuwan wuya kamar wadda ma ta yi jinya." Tsuke fuska Hayam ta yi tana faɗin, "Baki san halin da na shiga ba ne, shi yasa ma za ki ci haka. Tun fa da SGR ɗin ya kore ni daga gidan nan ban ƙara samun kwanciyar hankali ba. Kullum ina ƙumshi a cikin ɗaki saboda tsoron kar mu yi arba da shi. Ga ciwon yunwa da ke damuna, ba don azumi ba ai da tuni ma na jima da sheƙawa. Ita fa ce take kawo min abinci har ɗakina. Wani lokacin in ta ma manta bata kawo min ba, sai dai fa in dare yayi kowa yayi bacci in saci hanya in je kicin in ɗebo abinci. Gaskiya na sha wahala sosai." "Laifinki ne Hayam, kina zaune zaman lafiyar ki a cikin gidan nan, amma kika tsokano masifa. Ki rasa ma wa zaki kai mahari sai SGR. Ai wallahi ki gode wa Allah ma da bai kakkarya ki ba. Ni kaina na yi mamaki da kika ce ya iya korar ki, iya korar ki kaɗai yayi bai miki komai ba." Turbune fuska Hayam ɗin ta yi tare da juyawa tana faɗin, "Ni dai kan mu bar maganar nan, ai ya riga da ya wuce, kuma ma ai ya yafe mun. Baki ga ma yanzu ina yawo na hankali na kwance a cikin gida ba?" Anti Babba ta ce, "Allah ya sa da gaske ne cewar ya yafe miki ɗin. Sai ki ta ka tsantsan kafin nan mu samu Allah ya cika mana burinmu, don wannan karan da shiri na nazo. Ba zan bar gidan nan ba har sai na ga an shafa fatar aurenki.
Ke da SGR. Cike da farin ciki Hayam ta sanya tafin hannuwanta tare da rufe fuskarta tana sakin dariyan farin ciki. Anti Laila, kina ganin hakan zai yiwu kuwa? Ga yaran nan 'ya'yan Abu Sufyan, wallahi ba ƙananu ba ne balle a ce ba su isa aure ba. Sun kai 18 fa ina ji fa, kuma wallahi ba ki ga surar jikinsu ba, mata ne sosai. Ni tun da na gansu ma duk sai na ji ma na tsane kaina, kuma kin ga su 'yan gida ne, za a iya tunanin haɗa su auren zumunci. Tun kan ta karasa magana anti babba ta ce, "Impossible, wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Muddin ina numfashi ɗaya daga cikinsu ba za ta taɓa auren SGR ba. Gwara ma Umar Abra sai a haƙura, amma Allah SGR ɗin kan ya haramta a gare su, na haramta musu shi. Da bala'i sai ya aure ki, ko ana so ko ba a so, babu wani shege da ya isa ya hana, wallahi babu shi." Yadda anti babban ke cika baki tana magana ba ƙaramin dariya ya so ba Hafsa ba da ke a cikin toilet tana sauraron su. Ita bata san halin da suke a ciki ba, sai faman kuri take tana cika bakin. Ita kuwa Hayam sai faman washe baki take, gaba ɗaya ta miƙa yarda ta ba ma anti babba. Ai gani take za ta iya aikata komai don ma ta mallaka mata SGR. Bayan fitar Hayam daga ɗakin, Hafsa ta fito daga cikin toilet ɗin, idanuwanta na akan anti babba da ta ɗan kishingiɗa a saman gado. Momi, ya kamata ki je ki sallah, kin san fa yanzu za a hallara gaba ɗaya wurin walimar, ya kamata ki hanzarta yin sallar. Ya zane fuska ta yi tare da cewa, anya zan iya yin sallar nan kuwa? Na gaji sosai, zuwa anjima dai na yi, sai in haɗa da magariba duka in yi. Girgiza kai kuwa Hafsat ta yi ba tare da ta ƙara cewa komai ba, don ma ba yau ta saba yin haka ba. Ita kanta Hafsat ɗin zamanta da su jihar ne ma ta fara yin sallah a cikin lokacinta. Zaune yake a gefen gadon shi ya zabga uban tagumi tun bayan da suka dawo daga sallar la'asar. Ya dawo ɗakin shi a takure. Tura ƙofar ɗakin nashi Abba yayi tare da shigowa ciki. Ba ƙaramin tausayin Abu Sufyan yake ba, domin yaron ƙanin nashi ya bashi tausayi matuƙa. Wuri ya samu tare da zama daga gefen shi sannan ya ce, "Ba na faɗa maka cewa ka kwantar da hankalinka ba? Jibi dan Allah yadda duk ka bi ka takure kanka." Ɗagowa ya tare da kai idanuwan shi kan Abba. Muryar shi a sanye ya ce, "Ban san ya zan yi ba ne. Hankalina ya ƙi kwanciya wallahi. Ban san wani hukunci Ammi za ta yanke mun ba. Ni tsoro na kada ta ce bata yarda da cewa da aure na samu su Jihad ba. Ka san halinta ya Hussein. Tana da wuyar sha'ani." Abba ya ce, "Haka ne, amma insha Allah zan yi iyakar bakin ƙoƙarina wurin ganin na fahimtar da ita. Kai ma ka san cewa ba zan taɓa bari yaran nan su tozarta ba a idon kowa. Ammi tana buƙatar hujjoji masu ƙarfi kafin ta gaskata abu. Za mu yi ƙoƙari wurin ganin cewa mun yi amfani da hujjoji da muke da su a hannu wurin fahimtar da ita. Abin da nake so da kai yanzu ka saki jikinka, na san cewa da an jima kaɗan idan ta farka daga bacci za ta fito, nan ba da jima ba za ta zo falo. So nake ka zo da ƙwarin gwiwarka ka gaishe da ita. Ka san ma kun jima ba ku haɗu ba ko? Kuma ma dama can ma kai mai laifi ne a wurin da ka sani ko?" Fuskar Abu Sufyan cike da damuwa ya ce, Ha hadda ma ƙarin hakan ya sa ma nake fargabar haɗuwa da ita. Ni kullum mai laifi ne a wurinta. Ko kirana ma ba ta ɗagawa tun da na bar Najeriya shekara 10, amma momi bata taɓa ɗaukar wayata da sunan za ta kira. Bata taɓa ɗaukar wayanta da sunan za ta kira ni ba, kuma ko na kira ta ma bata ɗagawa. Ni ina ganin kamar ma bata sona ne, shi yasa ma take mun haka. Riƙe hannuwan shi Abba yayi cikin nashi, abin da kake tunani ba haka ba ne. Zan ma iya cewa ta fi son ka fiye da kowa a cikin mu, kuma ta damu da kai sosai. Babban laifin da kai mata shine na ƙin sanar da ita dalilin da yasa ka bar Najeriya. Ammi bata san komai game da tafiyar ka ba, ta yi kewarka sosai dan akwai lokacin da ta kira ni a waya kuka ne kawai dai bata yi min ba lokacin saboda ka tafi ba tare da saninta ba. Wannan dalili ne yasa take fushi da kai. Amma yanzu ina da tabbacin cewa in har muka sanar da ita dalilin tafiyar ka za ta fahimce mu, kuma za ta fi karɓan yaran nan hannu bibbiyu, kuma za ta yafe maka. A'a, bayan an riga yi an sanar da ita halin da ake ciki. Duka duka nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da kwa littafi na gaba, wato littafi na 116, don jin yadda za ta kasance. Wannan na 115 dai ya zo ƙarshe a nan gurin.